Yanzu zan iya cewa a Sheikh Abubakar Abdullahi Goron na Maye, ka zo kai mana addu'a, in gayyace ka musamman ka zo kai mana addu'a, ko kuma ka sa mu cikin addu'o'inka. Yaya irin wannan addu'a?
To in ka duba duk malam, a duk duniya yanzu, duk duniya wa ya kai Annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk duniya wa ya kai manzan Allah?
Babu.
Sai na Umar radiyallahu anhu ya nemi izini ga manzan Allah, ce zai tafi aikin umara.
Na'am. Aikin hajji.
Annabi ya ce masa, to tafi, mai maka izini. Ya ce amma in ka je ka samu a cikin addu'o'inka.
Eh. Addu'a. Na'am. Da ke ai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi Sayyidina Umar, amma saboda Sayyidina Umar
In ka je ya fi, amma yanzu yake roƙo cewa in ya je
samu cikin addu'a.
ya sa ma cikin addu'a.
Na'am.
Ka gani ga wannan kazuwa, wannan da wannan annabi ke cewa me abin nan, kamar a ce kamar ku tare, annabi ke cewa in kun je, duk wanda ya je Makka za a gan shi, in an gan shi Uwaisul Qarni yake cewa duk wanda ya gan shi ya roki Allah ya yi mashi, ya roke shi, ya roki mashi addu'a.
Mm. Eh. Maka. Eh, eh, wais, eh. Mishi addu'a, ya ce ya yi mishi addu'a
To ka dawo mana cikin suratul Qital, suratul Muhammad.
Eh.
Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Eh, eh. Mu'mina haka. Wa maswaakum.
فاعلم kai sani in baka sani ba, annahu la ilaha illallah, cewa babu an bauta da gaskiya sai Allah.
Fala. Ilimi. Mm.
Wannan aya mai kamaceceniya inda la ilaha illallah ta zo full cikakkiyar la ilaha illallah wuri biyu ne kacal a cikin Alkur'ani.
Mm. Haka.
Inda za a ce inda ta zo ba la ilaha illa huwa ba la ilaha illa anta ba, wuri biyu ne ƙwaya biyu kacal inda ta zo la ilaha illallah da wannan aya.
Ya zo cikakken illallah. Eh, la ilaha illallah. Eh. Lahu. Mm.
Aya ta farko tana can a cikin suratul Safat.
Fati na'am.
Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun.
La ilaha illallah. Yastakbiru na'am.
Cikin suratul Safat nan ma ta zo da la ilaha illallah cikakkiya.
Fati eh. Illallahu na'am.
To ayin ka duba wastaghfir li zambik, ka nemi gafarar zunubanka, walil mu'mini wal mu'minat, kuma ka nemi gafarar zunuban mu'minai maza da mu'minai mata.
Mm. Mm.
Ya halasta ka yi ma waninka addu'a.
Kuma ya halatta in gayyace ka.
Ya halatta ka nemi waninka ya maka addu'a. Wannan duk babu komai. Malam, ka duba bayan Allah nan da annabi ya tura su, abinda to zan barin ka maka wani kissa da za wani hadisi na annabi.
Ni abin da nake so malam ka gaya mun. Yauwa. To.
Sariya, annabi ya tura su daga cikin sahabban shi to zuwa yaƙin da shi annabi bai je ba.
Eh. Eh. Na'am.
To a cikin tafiyar su sai dare ya musu, sai suka samu wani ɗan gari, wani ƙauye haka, ƴar tunga, shi ma mana Hausan mata gida.
Mm.
Sai suka nemi alfarman mutanen garin su ba su wurin kwana.
Haka. Garin eh.
Sai suka nemi mutanen garin alfarman su ba su wurin kwana, sai suka ba su ba su ba.
Na'am. Kwana. Basu ba su ba na'am.
Kwatsam amma sun gaya masu sahabban annabi ne sallallahu alaihi kuma su mutanen garin sun san annabi gaskiya ne.
Eh, sun san annabi eh.
To shi sarkin su, shugaban su, wani dahi ko a ce wani maciji ko wani abu dai dafi ya same shi, domin sun yi magani abin bai yiwu ba.
Ya eh eh. Bai yi ba eh.
Su ci to wani daga ciki sai ci tun da bakin can sun ce su sahabban annabi ne, mu je mu nemi alfarman su su yi mu sarki shugaban mu addu'a, wal Allah kuka a samu ijaba.
An neme su addu'a.
Sai aka yi ittifaki cewa an yadda a je a same su.
Gaskiya ne. Same su.
Sai ga ya sahabban annabi ne, sai ga aka zo aka same su cewa mun zo ne mu same ku cewa ku yi mana alfarma da Allah, sarkin mu ga halin da yake ciki, ko akwai wani shara ko kuma wani addu'a ko wani mafita da za ku ba da, mun yi mun yi abu bai yi ba.
Suna can bayan gari. Mm. Mm.
To sai suka ce ah, da wani cikin su sahabbai yake cewa mu da muka nemi alfarman ku ku ba mu wurin kwana da yan liyafa ta bako kuka hana mana, to yanzu kuma ku ne kuke neman cewar mu yi mu sarkin ku addu'a.
Haka. Eh, eh, eh. Eh, eh. Da eh.
Sai kuma a wata ruwaya aka ce a kawai sun ce a je a kawo sarkin.
A kawo su. Mm.
Ana kawo shi sai ɗaya daga cikin sahabban annabi ya yi mai addu'a. Ai kaga wancan sun nemi alfarmar su ne, sun nemi addu'a su ne kake tambaya.
Sun nema eh, eh, sun nema kamar yadda nake tambaya eh, eh.
Sannan cikin sahabban annabin nan kuma yanzu ga guda cikin sahabbai din yayi addu'a, yana yin addu'a nan sai Allah ya warkar da wannan sarkin nan.
Ya addu'a. Sarkin nasu.
Yana warkar da shi sai kawai saboda farin cikin su mutanen garin nan aka ɗebo garke garkuna na dabbobi na tumaki sai aka ba su.
Na dabbobi aka yi musu alheri.
Nan ma sahabbai suka fara muhawara ko a karɓa ko ba za a karɓa ba.
Mm. Ko ka a karɓa ba eh.
Da ƙarshe da aka ce a karɓa, aka kora dabbobi har zuwa ga Annabi Muhammad.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Ana kai su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi yake suke gaba shi, annabi kaji kaji abin da ya faru. Sai ya Rasulullah, wannan abu da ya faru ga abin da muka yi, gashi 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 ga abin da suka ɗauko suka ba mu.
Mm. Mm.
To wannan abin da suka ba mu shine muka ce bari mu toshi, ba za mu taɓa ba sai mun ji za ka ce.
Haka. Mu ji meye hukuncinsa. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da me kai addu'a? Sai ce da Fatihatul Kitab, Ummul Kitab, Fatiha kenan.
Eh.
Da ita yi addu'a ga inda dafin nan ya samu wannan shugaba, Allah ya warkar da shi.
Mm. Na'am.
Sai ce wa ya sanar da kai wannan sura ce ta ruqiyya?
Cewa eh.
Sai annabi bayan haka annabi ya ce su ba shi kaso daga abin da aka ba su.
Na'am.
Ba laifi ba ne.
Saboda
Idan ni yanzu ka ɗauka, ni yanzu ka ce ni yanzu Alhaji ne.
Eh. Ai Alhaji ne.
Aka ce kai ne malam ɗin yanzu, sai ce na ne ba alfarma addu'a ka, sai ka yi addu'a.
To, To, eh.
Ba laifi ba ne na ɗauki abu na baka, ka karɓa ka ci halas.
Baka na'am. Alhamdulillah.
Halas.
Alhamdulillah. To amsa.
Ko a cikin Ihya Suna za ka ga hadisi yana nan ciki, ka je ku duba za ka ga hadisi hadisi ne cikin Bukhari.
Eh. To amsa ta Amsa ta fito.
Ta fito ke na ga kamar ɗaga mana lokaci ya riga yi.
Alhamdulillah. Na san malam, na san cewa akwai wasu sirrika a cikin addu'a, ƙarƙashin addu'a da na so malam ya ɗan, amma malam muna roƙon alfarma ni da masu kallon da masu sauraron mu.
Eh.
Wace addu'a ce za ka gaya mana musamman za a riƙa mai 'ya'ya, kamar ka taɓa gaya mana ma ko a cikin wannan shirin ko a dai gidan nan, wani addu'a ce malam zai gaya mana wanda za mu riƙa yi saboda 'ya'ya da sauran zuri'a?
To gaskiya duk wanda yake ne akwai wata addu'a na nan mutane ba su gama fahimtar sirrin da ke cikinta ba.
Ta ba.
Amma kwanan nan ma na ɗan fito da abin sai na sako ta da tsawo a cikin ayoyi, sai ban cire exactly mecece addu'an ba.
Addu'a ba, eh.
To sai na karanto wa minhum man yaqulu rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
Eh.
To daga nan sai Allah ce ula'ika, wannan ula'ika din tana komawa zuwa ga cewa wannan addu'an ijaba ce.
Na'am. To a ci ba ci.
Akwai addu'o'i da suke da a cikin Alkur'ani ko a cikin sunna waɗanda su yin suke da wuya
Mm. Na'am.
face Allah subhanahu wata'ala ya karɓa maka. To wannan rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama, duk wanda ya riƙe ta tabbas sai Allah ya shirya maka da iyalanka sun kasance masu albarka.
Azwa. Muttaqin imama, eh.
Wannan addu'an duk wanda ya riƙe ta, rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama, duk wanda ya riƙe wannan addu'a yana yi sai ka samu shiriya da albarka a cikin iyalanka. Abu na biyu, idan mun dawo shiri na gaba in yanayi ya ba mu za mu dawo mu dora.
Mm. Haka.
To wane ne za mu fito muku da wasu addu'o'i wanda suke tafiya da ijaba.